Alhamdulillah, wato ni sunana Muhammadu Ashiru Abdullahi, wanda ake wa laƙabi da Ashiru Master Yobe, kuma ni ne education officer na ƙungiyar Yobe State Youth Initiative for Community Development, wanda ake kira YOYICOD a taƙaice.
Yawwa, Malam Ashiru Master, yanzu ga zaɓe ya tinkaro mu, kuma ka san yadda ake amfani da matasanmu wajen ba su kuɗaɗe su je su sayi ƙwayoyi da makamai, su je su ta zub da jini da sauransu. Alhalin sai amfani da katin zaɓen su wajen zuwa su zaɓi wanda suke so, su kori wanda ba sa so. An zaɓi kawai a je a yi ta amfani da su, ana cutar da kansu, alhalin waɗanda suke yi domin su, su ba su tura iyayensu ba, ba su tura ƙannensu ba. Duk wani inda ka tara ana wani banga na haraka ta siyasa da har ya kai ga faɗa ko cin mutunci, ba ka tarar ɗaya daga cikin ahalin 'yan siyasa. Sai dai ku matasan da aka tarar a gari waɗanda kuke tare da juna, idan wani abu ya same ka ma, watakila kafin ɗan siyasa ne ya sani wancan ya kawo maka. In rasuwa kai ko rasuwa aka ma, kafin wancan ya zo, wannan ya zo ya an yi jana'iza da shi. Haraka ta biki, kafin wancan ya kawo ma taimako, ya wannan ya ma sauransu. Da ya kamata a ce matasa suna da haɗin kai sosai. Idan aka zo ɓangaren siyasa a yi adawa amma mai tsafta. Idan kuma aka tafi ɓangaren siyasa a yi ta dai haka da sauransu. Salamu alaikum.
Na'am. To alaika salam, alhamdulillah, shi kaman layi wannan na siyasa, ita siyasa dama ai wata aba ce wanda kowa yana da damar da zai wanda yake ga za ta fishe shi. Ba hanya ba ce wanda take ta yaƙi ko kuma ta gaba ko ta tada tarzoma a cikin al'umma. Kai kana wannan fatin misali, ni ina wannan fatin, muna maƙotaka. Bai kamata ya taɓa mu'amalar mu da zamantakewar mu ba. Sai zama mu ci gaba da harkokin mu. Akwai yanda nake so na yi combating ɗinka, wato na jawo ka zuwa cikin ra'ayin siyasa ta, fatin da nake kenan. To akwai hanyoyi da za a bi na hikima da lumana, a yi abin in a friendly manner, sai mu haɗu mu tattauna. Amma yanayin yanda matasan mu a yau suke ɗiban makami, gorori ne, wani weapons haka wanda ya kama da su adda da sauransu, kaga an yi convoy haka ana yawo a gari da sunan political rally ko na abu, gaskiya wannan hanyar ba ci gaba a cikin ta kwata-kwata.
Gaskiya ne. To Malam Ashiru, wannan abubuwan da ka lissafo duka haka suke.
Haka.
Yanzu wane irin kira, wace irin shawara za ka bai wa matasanmu da suke amfani da social media da waɗanda ma ba ruwansu da social media haka suke siyasar su, da kuma jami'an tsaro domin gudanar da wannan zaɓe lafiya kuma a gama shi lafiya?
Na'am, wato alhamdulillah, su matasa ai kusan su ne ƙashin gadon bayan al'umma. Wato duk lokacin da matasa suka gurɓace, ko in ce aka gurɓata su, to za ga kusan wannan al'ummar a gurɓace take tafiya. Matasanmu na Najeriya, more especially arewacin ƙasar nan da kuma nan North East dai duka inda muke zaune, ya kamata su farka daga dogon baccin da suke. Gaskiya yanzu lokaci ya yi da za a daina wannan amfani da miyagun ƙwayoyi, a ibi makamai, a yi ta siyasar do or die haka ana sare-sare da sauransu. Wannan lokacin ya riga ya wuce. 'Yan siyasa mu kuma su ji tsoron Allah, yanda ba za su ba 'ya'yansu adduna da barandami da sanduna su ce ku je ku shiga cikin tarzoma ba. To ya kamata su gane duk wanda ya ɓata ɗan wani fa ɗan ɗansa ya ɓata. Dan wayannan wanda za ka lalata ɗin kana ganin ba 'ya'yanka ba ne, to za su ɓata naka, kuma kai ma ba za su barka ka zauna lafiya ba. Ko da kana gani misali kana da tsaro, in abin ya kai ya kawo sai ka kasa zama. To kaga wannan ya kamata a ce matasan mu sun fahimci wannan insha Allah, kuma su 'yan siyasan ya zama sun cika alƙawari wajen rage yawan rashin aikin yi da yake a tsakanin matasa ta hanyar ba su jari da sauran empowerment activities da haka da za a tabbatar.